A labaran za ku ji cewa gwamnatin tarayya za ta miƙa kula da lantarki ga jihohi. A kuma labaran za ku ji cewa babban bankin ƙasa wato CBN ya ci tarar bankuna saboda rashin saka kuɗi a ATM. Da ya ƙetare a labaran za ku ji yadda ake murnar cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Muna kuma tafi da labarin wasanni. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Hukumar kula da harkokin lantarki ta ƙasar nan ta ce ta fara yunƙurin miƙa ragamar aikin kula da harkokin wutar lantarki ga jihohin ƙasar nan. Matakin da zai baiwa jihohin damar sa ido da tsawatarwa kan yadda ake tafiyar da harkokin samarwa da raba wutar lantarki a cikin jihohinsu. Matakin da ya samo asali ne a sanadiyyar dokar gudanar da ayyukan wutar lantarki wanda ta baiwa jihohin ƙasar nan ƙarin iko kan harkokin samarwa da dakon lantarki har ma da rarrabawa a ƙasar nan. A nan kuma Operation Haɗin Kai da ke gudanar da ayyukan tsaro a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan ta haramta amfani da jirage marasa matuƙa a yankin. Kwamandan rundunar sojan sama Air Commodore Yuyu Idris, wanda ya bayar da wannan umarnin a wata sanarwa, ya ce amfani da jirage marasa matuƙa ba tare da izini ba yana haifar da barazana a jihohin Borno da Yobe da kuma Adamawa. Ya bayyana cewa hukumomin gwamnati da wasu masu zaman kansu suka yi amfani da jiragen ba tare da izinin ɓangaren sojan sama na rundunar ta Operation Haɗin Kai ba. Sanarwar ta ƙara da cewa 'yan bindiga sun fara ƙwarewa wajen amfani da jiragen sama marasa matuƙa wurin kai hare-hare kan dakarun soji da kuma muhimman ababen more rayuwa na ƙasar nan. An samu ƙaruwar hauhawar farashin kaya a wata na huɗu a jere a watan Disamba, inda ya haura zuwa kashi 34.80 daga kashi 34.60 cikin ɗari a watan Nuwamban bara, kamar yadda rahoton Hukumar Ƙididdiga ta ƙasar nan ya nuna. A wani rahoto da ta fitar, hukumar ta ce ƙarin da aka samu a watan Disamba ya zo ne sakamakon ƙaruwar buƙatar kayayyaki ne masu nasaba da bukukuwan ƙarshen shekara. Kayan abincin da abubuwan sha waɗanda ba na barasa ba ne farashinsu ya fi tashi a cikin watan na Disamba. Hauhawar farashi a ƙasar nan ya yi ƙamari bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya karya darajar Naira tare da cire tallafin man fetur a shekarar 2023, matakin da ya ce an ɗauka ne domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasar nan. An ɗan fara samun sauƙi a watan Yunin shekarar da ta gabata, yayin da tasirin faɗuwar darajar Naira ya fara durƙushewa, kafin ƙarin farashin man fetur ya sake haifar da hauhawar farashin kayayyaki, lamarin da ya ta'azzara matsalar tsadar rayuwa mafi muni cikin shekaru da dama a ƙasar nan da ta fi kowacce yawan al'umma a nahiyar Afirka. Babban bankin ƙasar nan wato CBN ya ci tarar wasu bankunan kasuwanci na ƙasar nan saboda rashin samun kuɗi a na'urorin cirar kuɗi na ATM ɗinsu a lokacin bukukuwan ƙarshen shekara. Babban bankin ya ci tarar Naira miliyan 150 ne kan kowane banki da ya samu da laifin. Kuma bankunan sun haɗa da Fidelity da First Bank da Keystone da Union da Globus da Providus da Zenith da UBA da kuma Sterling tarar Naira miliyan 150. Hakan ne na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da aka miƙa wa bankunan, inda aka ce za a zare kuɗaɗen ne kai tsaye daga asusun ajiyar bankunan da ke babban banki. Daga ƙetare, ana nan ana bidiri a zirin Gaza, yankin da Falasɗinawa suka sha lugudan wuta na tsawon watanni 15 da lalata musu rayuwa. Hotunan bidiyon da ya yaɗu na Khan Yunis sun nuna mutane na ta bukukuwan murna da ɗaga tutocin Falasɗinu. Cimma wannan yarjejeniya ta dindindin ta faranta Yahudawan Isra'ila da ke fatan ganin gwamnati ta ceto sauran mutanensu da ke hannun Hamas. A birnin Tel Aviv, masu zanga-zanga na ta rungume juna, ko da yake akwai Yahudawan da suka nuna takaicin yadda aka ɗauki tsawon lokaci kafin a zo wannan gaɓar ta cimma yarjejeniya, wanda hakan na nufin an daina lugudan wuta yanzu a Gaza kuma ya daidaita. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
A wasannin Premier na jiya, za ku ga yadda Everton ta sha kashi a hannun Aston Villa da ci ɗaya mai ban haushi, yayin da ita ko Crystal Palace ta samu Leicester City da mata ci 2-0. Newcastle kuwa ta yi Wolverhampton ci 3-0, yayin da Arsenal ta samu nasara akan Tottenham Hotspur da ci 2-1. Idan kuma muka leka gasar Bundesliga, za mu dinga Bochum ta lallasa Pauli da ci ɗaya mai ban haushi, yayin da Bayern ta zazzagawa Hoffenheim ci 5-0. Union Berlin ko ta ɗebi kashinta a hannun Augsburg da ci 2-0, yayin da Strasbourg ta lallasa Leipzig da ci 2-1. Idan kuma muka koma La Liga, inda a halin yanzu ake buga kofin Copa del Rey, wato wanda wasu suka fi sani da Kings Cup, za mu ga Leganes ta lallasa Almeria da ci 3-2.
Yayin da Getafe ta samu Pontevedra ta masa ci mai ban haushi. Ita kuwa Barca ta yi wa Real Betis dakon zakaran Lagos da ci 5-1, yayin da Elche ta sha kashi a hannun Atletico Madrid da ci 4-0. To jama'a, kuna iya ci bibiyar mu domin samun cikakkun rahotannin mu cikin bidiyo da rubutu a shafukanmu na TikTok da YouTube da Facebook a TCR Hausa.
Duka duka a ƙarshen labaran duniya kenan, ma kafin sallama da ku ga bitar muhimman kanun su. A labaran tun da fara kun ji cewa gwamnatin tarayya za ta miƙa kula da lantarki ga jihohi. A kuma labaran kun ji yadda babban bankin ƙasar nan wato CBN ya ci tarar bankuna saboda rashin saka kuɗi a ATM. Da ƙetare a labaran kuma kun ji yadda aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza.